Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ko Ba So Da Akwai Ƙauna wanda Autar Manya ta wallafa. Salatin baban Abuja shine ya sa Haidar ɗago da idanuwansa wanda suka yi kamar garwashin wuta, ya zuba wa mahaifin nasa idanu. Wannan cin zarafin ba kowa aka yi wa ba sai ni. Tabbas Zainab kin ci zarafina, ‘yar ɗan uwana kika yi wa sharrin kisan kai, yanzu da me zan kalli dangina? Wallahi tallahi Fatima ko kiyashi ba za ta iya kashewa ba, balantana ɗan mutum, kuma insha Allah duk wanda ya yi mata sharrin nan ƙarshe a kansa zai ƙare. Baban Abuja ya kai maganar yana ɗaukar gawar tare da umartar ‘ya'yansa da su wuce a je a suturta ta. Gabaki ɗaya kuma ‘ya'yan gidan kowa ya hallara a wajen, daga mai dafe kai sai mai sakin salati, sai Sarauta da ke kuka, wanda sun san sharri ne kawai aka yi wa Fatima, amma ba za ta taɓa aikata hakan ba. Sai da Umar ya kuma ɗaga Haidar wanda yake durƙushe ya kasa magana, sannan suka wuce. A bakin ƙofa mama ke cewa baban Abuja a je asibiti mana. Cikin masifa ya ɗago ya kalle ta ya ce, babu wani asibitin da za mu je, ba dai ya bace, to ai ta rasu, ba za mu je ko ina ba. Ita kuma Zainab abin da take so ne ta samu ko ɗanta zai sakar min ya a yau ɗin nan, ni kuma zan yi belin ‘yar ɗan uwana, ko da kuwa a ce dukkan abin da na mallaka zai ƙare, amma ita ma ta sani wallahi babu aure a tsakanina da ita daga nan har abada. Yana gama faɗin haka yayi hanyar waje da gawar a hannunsa, inda duka sauran iyalin nasa suka mara masa baya. Falon ya rage sai iyalansa mata, ‘ya'yan momi babu abin da suke sai kuka jin farcin mahaifin nasu. Dole ta sa Umar ya nemo likita aka ɗauki hoton jaririyar tare ɗaukar dukkan wani abu mai muhimmanci sannan aka rufe. Bayan nan aka haɗa yarinyar aka kai ta gidanta na gaskiya. Sai a sannan ne mahaifin Maryam ya daro gidan cikin al'ajabin wannan al'amari. Tunda ake wannan budurin Haidar ya ƙi magana, ya ƙi cewa da kowa komai. Kuma duk uban kiran da ake masa a waya ya ƙi ya ɗaga bare ya yi magana. Shi kaɗai yake jin wannan al'amari, idan ya tuna fuskar yarinyarsa da yadda take kama da shi, sai ya ji wata ƙwalla ta tarar masa. Miƙa wa surukin nasa hannu ya yi bayan an dawo daga kai yarinyar makabarta, sannan ya yi masa gaisuwa. Cikin dagushewar murya ya dubi mahaifin Maryam ya ce masa, ina ganin kawai ku wuce da Maryam gida, duk yanda shari'ar ta kama bayan an gama sai ta dawo, dan na san dole kotu za su kai maganar. Ya ja maganar yana dafe saitin zuciyarsa, yana jin yadda take harbawa da ƙarfin gaske. Cikin mamaki mahaifin Maryam ya dube shi ya ce, ai ina ganin Aliyu kamar ɗakin ta yafi mata zaman lafiya akan gidan namu ko? Kada kafaɗarsa yayi alamun ko a jikinsa sannan ya ce, gaskiya Alhaji ba zan ɓoye maka ba, tunda nake ba a taɓa ce min mutunci kamar na yau ba. An san ko ina kana da masoyi kana da maƙiyi, me yasa da abin ya faru ni ba za a sanar min ba? Ai na fi kowa sanin wane mataki zan ɗauka. Duk da Fatima matata ce, ai ‘yar nan da aka kashe tawa ce, kuma ina da haƙƙi a kanta. Zan bar Fatima haka ne? Dole zan ɗauki mataki idan har da gaske ita ce ta yi kisan. Me yasa za su ɗauko mana jami'an tsaro? Abu a cikin gida ba a waje ba? Wani munafikin ne ma ya kirawo 'yan jarida? Yanzu wallahi shugaban wajen aikin mu yake ta yi min waya akan ya ji maganar a gidan rediyo. Yanzu kana tunanin mutum dubu nawa ne suka ji wannan maganar? An tozarta min aure. An saka wa matata ta sunna ankwa an tafi da ita a gaban mutane, wanda har yanzu babu wata babbar shaida da ta tabbatar da cewa ita ce ta yi kisan kai. Wallahi ko mahaifiyata a yanzu ba zan iya gani ba, ballantana wata Maryam. Saboda haka tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Yanda suka kai ƙara sai su san yadda za su yi, amma ni babu ruwana. Ko matata yau ɗin nan zan san yadda zan yi ta bar station. Na yarda kullum zan dinga kai ta kotu, amma wallahi in dai ni Aliyu ne ke aurenta to ba za ta kwana a can ba. Yana gama faɗin haka ya bar wajen baki ɗaya. Takalmi kawai ya ɗauka da waya da ki ya bar gidan ya nufi station ɗin. Tun daga bakin gate ya hango motar baban Abuja, ƙirjinsa ne ya ɗauki bugu, cike da tashin hankali ya nufi ciki. Da baya ya dawo ya ɗauki ID card ɗinsa ya nufi ciki, sai da ya nuna musu sannan suka bar shi ya shiga wajen. A ofis ɗin babban su ya samu baban Abuja suna magana, zama ya yi tare da bawa mutumin hannu suka gaisa, sannan ya ci gaba da sauraron abin da ofisan yake gaya wa baban Abuja. Yallaɓai, ka yi haƙuri, wannan case ɗin is a criminal case, ba za mu iya baku belinta ba har sai mun ji daga sama. Saboda yadda 'yan jarida suka watsa abin, yanzu haka Commissioner of Police ya yi waya akan cewa dole mu riƙe ta har sai an gama bincike. Ƙarar tebur ɗin da Haidar ya buga ne ita ta saka ofisan ɗagowa, haka ma baban Abuja duk suka zuba masa idanu suna kallonsa. Card ɗinsa na wajen aiki ya miƙa wa ofisa tare da cewa wallahi sai kun buɗe min na ga halin da matata take ciki. Shi shugaban naku wani irin daƙiƙi ne mara tunani da babu wani evidence da ya nuna matata tana da hannu a kisan zai ce ku riƙe min ita. Idan baka yi wasa ba wallahi sai na ɗaure ku dukkaninku. Ya kai maganar yana huci.
Dafa kafaɗarsa ofisa ya yi cikin lallami ganin allurar sojan za ta motsa, sannan ya fara yi masa bayani cikin kwantar da murya ya ce, "Na ga ID ɗinka, kuma ko da baka nuna ba na san wane ne kai kuma na san matsayinka. Wallahi mu ma ba mu niyyar kai mota gidanka domin mu ci zarafin iyalinka ba. Sai dai ka sani akwai kotu a cikin station ɗin nan, kuma duk rana irin ta yau muna gayyato 'yan jarida domin su ɗauki rahoto akan irin shari'ar da aka yanke. To cikin haka bayan mun kai record ɗin ne, sai ga wata mata ta shigo mana a hargitse cikin tashin hankali. A ne ta yi mana bayanin cewa ita mahaifiyarka ce kuma matar wannan." Ya nuna baban Abuja. "Kuma duk ta faɗi sunayenku wanda ya kasance ku sanannu ne ba ɓoyayyu ba. Ta ce tana so mu je gidanku mu shaida yadda matarka ta kashe ‘yarka saboda baka nan kuma mahaifinka shi ma baya nan. Idan har ba mu gani da idanunmu ba za ku Musa ne idan ta gaya muku. Wannan dalilin ne yasa muka ɗauki mota da jami'anmu muka tafi gidan naku. Wanda ita da kanta ta nemi 'yan jarida da su biyo mu don a watsa labarin. To ka ji yadda abin ya kasance. Kuma ka san tunda maganar daga tushen ku ta fito dole ne a riƙe kes ɗin har a gama bincike saboda a san gaskiyar abin. Amma ni kaina abin ya taɓa ni yanda na ga mahaifiyarka ta fi kowa zaƙewa, wanda ita ya kamata a ce ta fi kowa rufe wannan asirin, ko da kuwa wannan lamarin gaske ne. Bare wallahi ni ma yanda na ga 'yar yarinyar nan tana kuka kamar za ta mutu, na san bata aikata hakan ba. Ana dai zarginta ne kawai." Ofisa ya kai maganar yana dafa kafaɗar Haidar, wanda ya tsaya a wajen yana mamakin abin da mahaifiyar tasa ta aikata. Cikin ɓacin rai baban Abuja ya kalla Haidar ya ce, "Ka gani ko? Kana jin dai abin da mahaukaciyar uwar taka ta yi ko? To wallahi wannan haukan akan ta zai ƙare. Ai ƙiyayya ba hauka ba ce, kuma wallahi ni yanzu babu wani aure na da ita." Ya kai maganar cike da ɓacin rai. "Kuma kai ma sai ka sakar min 'yata a yau ɗin nan. Bara dai a gama wannan kes ɗin. Sai ta je ta jiƙa ka ta sha tunda duk akan ka take wannan sakarcin ko?" Duk maganar da baban Abuja yake yi bai ɗaga kansa ba. Sai da ya ji zancen saki sannan ya ɗago ya ce, "Baba, ni menene laifina a nan? Idan har dama ba wai kana so in sakar maka ya ba ne. Baba, ko so kake na rasa raina? Da baƙin cikin rashin ‘yata zan ji ko da wannan bala'in da aka kunno min? Dan Allah baba ka sauke zancen sakin nan. Ni zan nuna maka ɗan halak ne na haifi insha Allah. Zan tsaya tsayin daka akan zumuncin mu. Ba zan saki Fatima ba, kuma zan yi yadda komai zai tafi da sauƙi baba. Wallahi baba idan har na sake ta har abada ba za ta taɓa ganin farin mu ba." Ya kai maganar yana sauke numfashinsa. Sosai shi ma ofisa yayi na'am da maganar Haidar. A nan shi ma ya taushi baban Abuja har ya samu ya ganar da shi, sannan suka ɗunguma suka fita daga ofis ɗin don ya kai su wajen Fatima. Tafiya miƙaƙƙiya suka yi kafin su je section ɗin da ake aje masu laifi irin na Batula. Ma'ana criminal section. Tunda suka soma tafiya Haidar yake jin wani iri a ransa saboda yanda ya ga yanayin wajen ba ƙaramin tsaro aka zuba ba. Wata ƙofa ce mai ƙarafa wadda aka rufe ta da ankwa. A bakinta kawai akwai security sun kai 10, dukkaninsu ɗauke da bindigogi a hannunsu. Ganin ogansu yasa suka buɗe masa ƙofar ba tare da jinkiri ba. Sosai yanayin wajen da yanda aka ba wajen tsaro ya firgitar da Haidar, amma da yake ya saba ganin irin haka bai nuna a ransa ba. Sun wuce ƙofofi da dama kafin a ƙara buɗe musu wata ƙofar daban wadda ta fi ta sauran faɗi. Babban waje ne sai 'yan bencina da aka ware wa masu ziyara. Sai da ofisan ya dakatar da su a wajen sannan ya je ofis ɗin mai kula da section ɗin suka yi magana tare da neman alfarmar ganinta. Sannan ya dawo yana shaida musu cewar an ba su damar ganinta. Cike da bakin ciki duk suka nufi ɗakin da aka kulle ta. Nan ma sai da aka bi diddigi sannan aka bar su suka shiga, wanda Haidar jiran ƙirs kawai yake yi ya fashe. Buɗe musu ɗakin aka yi wanda ya kasance baƙiƙirin babu kyawun gani, duk da rana ce amma bai hana sauro kawo fuskokinsa hari ba. Sai da ofisan ya buɗe window sannan suka samu zarafin hango Batula, wadda take tsugunne daga ita sai doguwar rigar jiya da ta saka sai hijabi wanda ya kasance fari amma duk ya ma ɓaci da datti da ruwan hawaye. Cike da tausayi suka nufe ta ba tare da sun iya magana ba. Baban Abuja shine ya ƙarfin halin kiran sunanta. "Fadima ta zo nan kin ji, Allah zai fitar da ki alfarmar Annabi. Duk wanda ya miki wannan sharran sai ya koma masa." Cikin tashin hankali ta ɗago fuskarta ta dube su ba tare ta yi motsi ba, sai kuma can ta ja hannunta mai lafiyar ta miƙe. Sannan ta tallafi wanda ta yi karayar ta nufi baban Abuja a guje. Ta saki kuka tana faɗin, "Na shiga uku baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau ni Batula ake zargi da kisan kai. Kisan kan ma na ‘yar ɗan uwana kuma mijina. Wallahi tallahi baba ba ni na kashe ta ba. Wallahi baba faɗuwa muka yi dukkaninmu na zo ɗaukar ta baba. Don Allah ka fuskance ni. Ta yaya za a ce na kashe ta baba?" Ta kai maganar tana faɗuwa a ƙasa sakamakon rashin cin abincin da ta yi ga tashin hankali. Sai da aka zuba mata ruwa sannan ta ja numfashinta cike da tashin hankali. Ta rarumi Haidar wanda ya zama fasta a wajen.
Yaya, ka fitar da ni a nan wurin, ban saba ba, tunda na zo nake jin tsoro yaya, ba ni na kashe maka ‘yarka ba, wallahi ba zan iya kashe mutum ba. Yaya, na yarda zan zauna da kai, ina son ka, matuƙar ka fitar da ni daga wajen nan. Wallahi ina jin zuciyata kamar zan mutu. Ta kai maganar kamar mahaukaciya. Zuciyarsa ce ta karye ba tare da ya ji kunyar mahaifinsa ba, ya haɗe ta da jikinsa ya manna ta a faffaɗan ƙirjinsa yana shafa bayanta. Cikin tausayi baban Abuja ya bar wajen, haka ma ofisa suka watse tare da turo musu ƙofar. Ya ɗauki tsawon mintuna yana shafa bayanta, ya lura kamar ta ɗan samu matsalar gushewar tunani. Cikin lallama ya dinga tofa mata addu'a cikin kunnenta, da ya gama ya ɗago ta ya shafa mata a jikinta. Sannan ya fara goge mata hawayenta a hankali. Zaunar da ita ya a jikinsa sannan shi ma ya zauna, duk da dattin da ke wajen kuwa. Matse ta yi sosai a jikinsa yana fesar da numfashi. Bakinsa ya kai saitin kunnenta. Cikin rawar murya ya soma magana kamar zai mata kuka. Fatima, Zara'u, Batula, ina son ki kinji, ina son ki matata. Wallahi bana zargin ki da kashe min yata domin na san wace ce ke. Dan Allah, dan san ma'aiki ki kwantar min da hankalinki kinji, ina tare da ke, babu abin da zai sauya ni. Idan ma sun yi haka ne don su raba ni da ke, to wannan ƙarin igiyoyin aurenmu ne. Zan miki halacci, zan nuna miki ni mai son ki ne. A kowane yanayi zan yi iyayina da kuɗina da lafiyata da dukkan abin da na mallaka domin ganin kin yi firikin ji matata. Ya kai maganar yana sake rungume ta tare da fashewa da kuka kamar mace. Yace Fatima, ina tausayin ki, kin karya min zuciya wallahi. Daga yau zan taya miki kuka kenan har sai Allah ya wanke ki daga wannan sarƙar. Ya ƙarasa yana zubar da hawaye masu gudu. Cikin mamaki na ɗago kaina ina kallon Yaya Haidar tare da mamakin wannan al'amari. Lallai na yarda so ba ƙarya ba ne. Tabbas Yaya Haidar masoyi ne. Na rantse duk duniya babu mai so na sai shi. ‘Yarsa fa ake zargin na kashe, amma ya zo yana mun kuka. Ni kam da me zan saka masa rayuwa? Na rantse da Allah ko da wannan kaɗai ya bar ni, wallahi ya nuna ƙololuwar so a gare ni. Wata irin kunyarsa ce ta kama ni, nan da na rashin mutuncin da na yi masa ajiya ya faɗo min. Janye jikina na yi a nasa ina ci gaba da gunjin kukan baƙin ciki. Na ce yaya kai min halacci, kai kam wani irin mutum ne, ana zargin na kashe maka ɗiya amma kana nan kana min kuka. Na kai maganar ina kallonsa da jajayen idanuwana. Jawo ni ya kuma yi tare da bani amsa da cewa so dan Allah kenan, yanzu muna fita zan nema mana lauya insha Allah. Cikin lafazi mai daɗi ya dinga kwantar min da hankali tare da gaya min manyan misalai na ɗaukar ƙaddara, sannan ya janye ni ya miƙe saboda maganar da aka yi masa lokacin ganina ya cika. Ko da wasa ban yi gigin nuna masa na ji ciwo a hannuna ba, haka muka yi sallama ya bar ɗakin. Komawa da baya na yi ina kuka. Na ce ya Allah ka bani ikon yi wa Yaya Haidar halacci kamar yadda ya yi min. Allah kada ka saka na juya masa baya. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa wajen su baba sannan suka fita. Tunda ya bar ɗakin da take ciki yake jin zuciyarsa babu daɗi. Sosai Batula ta bashi tausayi ba ɗan kaɗan ba, da haka suka yi sallama da ofisa sannan suka nufi gida. Cirko-cirko suka tarar da kowa na gidan saboda tashin hankalin abin da ke faruwa. A tsakiyar farfajiyar gidan suka rabu da baba, inda shi kuma ya wuce ɓangarensa. Cike da sanyin jiki yake tafa ƙafafuwansa. Ko da ya zo daidai bakin fat ɗin nasa ya ji saƙon kiran momi daga wajen Na'im ƙanwarsa, wadda kallo guda za ka yi mata kasan ta ci kuka ta ƙoshi. Juya akalar komawar tasa ya yi tare da nufar ɓangaren momi. Zaune tarar da ita gefen ta su Hafsat ne sai Maryam wadda take sanye da hijab, kana kallon ta ka san tana cikin tashin hankali. Kallo guda yawa ɓangaren da take ya kau da kansa ba tare da ya tanka ba. Zama ya akan kafafunsa yana mai dafe kansa da hannayensa, wanda ke barazanar rabewa biyu saboda tsabar tension ɗin da ya masa ca. Ɗago rinannun idanuwansa ya yi waɗanda suka kaɗa suka yi jawur ya ɗora akan momi ba tare da ya tanka mata ba. Baba, na san ka ji dukkan abin da yake faruwa a gidan nan, amma ni abin da na yi shine daidai. Don wallahi sai na bi duk yadda zan yi an bi mana haƙƙin jininmu. Sai abu na gaba, mahaifinka ya ce na bar masa gidan nan. To babu komai zan tafi, amma na san da zarar gaskiya ta yi halinta zai neme ni da kansa. Don haka sai ka san inda za ka kai ni, don goɗe-goɗe da ni ba zan nufi Maiduguri da sunan saki ba. Ta kai maganar tana kallon sa, a daƙile furta Allah ya kyauta ba tare da ya tanka maganar tata ba. Sannan ya kuma cewa ki koma gidan da ke Gwarin Fa don clean yake. Daman yana da wani gidan a can ɗin, shi yasa ya ce ta koma can ɗin kawai. Yana gama gaya mata haka ya miƙe yana rintse idanuwansa. Duk duniya babu wanda ya isa ya yi masa wannan cin mutuncin sannan ya zauna inuwa guda da shi idan ba ita ba. Domin mahaifi ya fi ƙarfin wasa, yaya zai yi da ita duk tsiya dai sunanta mahaifiyarsa. Baba ta kira sunansa ganin zai bar wajen. Maryam ba za ta koma gidansu ba a bisa umarni na, ban amince ta je ko ina ba. Yau za ta koma ɓangaren ka, kuma ko kallon banza ban amince ka yi mata ba. Dan da me za ta ji idan ban da rashin imani?
A kashe mata ya sannan ka ce wai ta tafi gida, ubanka za ta yi maka a can gidan nasu? Ta kai maganar cikin masifa. Ko kala bai ce mata ba, haka ya ja kafarsa ya bar falon. Bai koma ɓangaren nasa ba, kawai sai ya ɗauki mota ya bar gidan. Wajen wani abokinsa ya je wanda ya yi masa jagora wajen wani lauya wanda zai tsaya a matsayin lauyan Batula. Duk wani abu sai da Haidar ya sanarwa da lauyan mai suna Barista Sadiq, sannan suka yi sallama akan gobe zai zo ya ɗauki Haidar ɗin su je can wajen Batula don ya yi mata wasu 'yan tambayoyi. Ita ma Momi sun ɗauki nasu lauyan ba tare kuma da ta yi shawara da kowa ba. Haka zalika a ranar ta ɗaga ta bar gidan baba, inda baba ya ce kar ta far masa da ɗako ɗaya. Haka ta wuce gidan Haidar na Gwarinpa ba tare da kokare ya yi mata rakiya ba. Maryam kam ta koma fat ɗin Haidar, amma har lokacin bata saka sha idanunta ba. Sannan ga mami mahaifiyarta ta ki zuwa kuma ta hana kowa ya zo. Ta ce babu ruwanta, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Haka ta zauna a ɓangaren su koko, duk jikinta babu daɗi, ga baƙin cikin rashin ɗiyarta. Bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i, sannan ya yi wanka ya kuma fita. Wani wajen sayar da abinci ya je ya sai abinci da lemo da ruwa ya nufi station. Ofisa yawa waya ya bashi kayan abincin, sannan ya bar station ɗin ya kuma komawa gida. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya kullo kansa ya zauna ya saka kuka kamar wani yaron goye. Babu mai rarrashinsa, shi kaɗai ya san yadda yake ji a cikin ransa. Babu yadda Ummi ba ta yi da Umma ba akan su wuce gidan baban Abuja, amma Umma ta ƙi, ta ce wallahi ita yanzu ba ta ƙaunar kowa na gidan, saboda haka za ta sauka a gidan wata ƙawarta har zuwa sanda za ta ga abin da ya ture wa buzo naɗi. Sannan Haidar dole ne ya sakar mata ‘yarta, gida za ta wuce da ita, don ita ganin ta kowa na gidan yana da laifi tunda har suka bari aka tafi da Batula ba tare da sun tsayar ba. A gidan ƙawarta kuwa ta sauka, ko matar tana da kirki sosai, tana da ‘ya'ya sa'annin Ummi. Nan aka bai wa Umma da Ummi ɗaki, aka ba su abinci da komai. Matar ƙawar Umma mai suna Anta Habiba mace ce mai kirki. Ita ta ba wa Umma haƙuri akan ta bari sai gobe sa ji abin da ake ciki. Abincin dai sai Ummi ce kawai ta ci, amma ita Umma ko ruwa bata iya sha ba. Haka ta yi alwala ta kalli gabas tana miƙa Ubangiji lamarinta. Su ma sa Abba ba su zo ba sai wajen ƙarfe 10 dare. Cikin mamaki baban Abuja ya tare su, a nan suke shaida masa cewar mama ce ta kira take gaya musu. Kin faɗa ya dinga magana ya ce me yasa aka shaida musu, me za su yi, su bar shi mana, ai zai ɗauki dukkan matakin da ya kamata. Sai dai Abba ya shaida masa ai maganar ta cika gari, har ma Umma ta ji sun taho. Sannan aka shiga tambayar ina Umma take. Ko da baba ya tura cikin gidan, mama shaida masa tai Umma bata zo ba, tuni hankalin Abba ya tashi ganin ai sun riga su zuwa. Sai da ya kira Antizi sannan ta shaida masa Ummi ta kira su ta gaya musu sun sauka gidan ƙawar Umma. Karɓar lambar yayi a wajen Antizi sannan ya adana ta, yana ayyana akwai drama a gaba kenan. Cikin dabara ya nuna wa 'yan uwan nasa cewar Umma ta sauka a gidan ƙawarta ne saboda ya fi kusa kuma sun gaji, amma bai nuna cewar wata matsala bace ta tsaida ta a can ɗin ba. Cike da bakin cikin al'amarin suka kwana, wanda Umma, Haidar, Batula yanda suka ga rana haka suka ga dare. Inda ita Batula tsoro da fargaba ga ciwon da hannunta ke mata su ne suka hana ta bacci, ga kuma tashin hankalin da take ciki. Shi ma Haidar tunanin sahibarsa da halin da take ciki su ne suka hana shi rintsawa. Da asuba suka haɗu da Sahaba a masallaci. Cike da ɗanban mamaki Haidar ya ƙarasa gabansa suka gaisa. Cikin kunyar abin da mahaifiyarsa ta yi yake bawa Abba haƙuri, tare ɗauka alwashin komai zai zo cikin sauƙi da yardar Allah. Sannan ya shaida musu da safen nan za a fara zaman kotu saboda ya fi son a yi shari'ar da wuri. Shi ne dalilin da ya sa ya ɗauki lauya saboda baya son ta daɗe a sel. Murmushi Abba ya yi sannan ya ce masa, ai su ba su ga laifinsa ba, don kuwa bai wa ‘yar uwarsa komai ba, illa mahaifiyarsa wadda suke fatan Allah ya gaggauta bayyana gaskiya. Sannan kuma wannan abin ba zai taɓa saka zumuncinsu ya lalace ba. Haka suka ƙarasa gida, shi kam ƙarfe 7 ya bar gidan daga shi sai jallabiya fara. Ya nufi wajen lauyan da aka haɗa su jiya, Barista Sadiq. Sai da suka gama sannan shi ya yi gida, barista kuma ya yi kotu domin ya kai report. Ko breakfast bai yi ba haka ya watsa ruwa a gurguje sannan ya fito, kaya masu sauƙin nauyi ya saka a jikinsa tare ɗaukar makullin motarsa ya nufi cikin gida. A bakin falon baba ya tsaya ya amsa wayar Barista Sadiq sannan ya katse ya nufi cikin falon. Kicibis suka yi da Abba waɗanda suke shirin fitowa su ma. Haka suka ɗunguma zuwa harabar gidan. A motarsa ya ɗauki baban Abuja, inda sauran 'yan gidan suka hau babbar motar Siyana saboda yau ɗin za a fara zaman kotu. Yana da kyau kowa ya halarci wajen. Maryam da sassarfa ta zo za ta buɗe motar da yake ciki bayan baban Abuja yana gidan baya. Dama gidan gaba empty ne. Hararar da ya maka mata ita ta saka ta ja jikinta ta bar wajen kafin shi ma ya ja motar ya baɗe ta da ƙura. Tafiyar mintuna kaɗan ce ta kai su babbar kotun da za a gudanar da shari'ar.
Ba su kuma rage da shiga ba sai ga motar sa banan ita ma. Kotun ya fara cika babu laifi don sai da aka gudanar da wata shari'ar kafin a fara shirye-shiryen tasu. Cikin mintuna kaɗan ita ma Momi ta shigo, bata zauna a wajen 'ya'yanta ba sai ta nemi wani wuri can ta zauna ita kaɗai kafin lauyan nata ya zo suka miƙe suka fita, wanda nan da nan Maryam ta bi bayan su ita ma. Cikin bakin ciki Haidar ya sunkuyar da kansa ƙasa yana jin takaicin abin da Momi take yi, wanda ko wajen sa Abba bata zo ta gaida su ba. Wannan abin ya ɗaure wa kowa na wajen kai, hatta ga 'ya'yanta kuwa. Bayan wani lokaci mai shari'a ya nemi 'yan sandan kotu da je station ɗin da aka rufe Batula wanda yake kusa da kotun domin su kawo ta. Sannan barista ya miƙe ya kai mai shari'a rekod ɗinsu da komai, sannan ya dawo ya zauna. Zamansa da kaɗan su Momi suka kuma dawowa cikin kotun sannan suka zauna. Shigowar Umma ita ta ɗaure wa Haidar kai, dama ta zo? Bayan ta Ummi ce wanda suka yi waya da Abba ɗazu a wayar Anta Habiba ya yi musu direction ɗin kotun. Bayan Ummi Anta Habiba ce da mijinta. Da ƙyar Umma ta gaisa da baban Abuja da sauran mutanen wajen, sannan ta nemi gu nesa da su ta zauna, ta bar Ummi tana gaisawa da sauran mutanen gida. Kallo guda za ka yi wa Umma ka san akwai matsala. Ganin kamar bata gan shi ba, yasa ya tashi ya je gare ta ya durƙusa ya gaishe ta. Da ƙyar Umma ta amsa masa tare da kau da kanta gefe. Cike da ɗimbin mamaki Haidar ya koma domin bai saba ganin hakan a tare da ita ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.